Idan na ɗauki azumi, in zan yi alwala, zuciyata sai ta raya min na sha ruwa, amma sai na ƙi sha. To don Allah malam, shawara nake nema. Shawara ai bata wuce abin da kake na saɓa wa zuciyarka ɗin ba. Shine lalle ka kiyaye. Shawara kuma za ga maka hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, irin hukuncin da aka idan ka sake ka sha ruwa da gangan, da gangan ka sha ruwa kana azumi kuma ka balaga, to bala'o'in da ke tunkarar mutum suna da yawa. Magana mafi nagarta shine babu kafara a cewa za ka azumi 60 ko 61. Dalili bai tabbata akan wannan ba. Abinda dalili tabbata ake azumi 60 shine idan saduwa ne. Amma mutum ya karya azumi gashin karan kanshi, lafiyar shi lawai haka, to wannan fa zunubin shi suka ce sai dai a wajen Allah, sai dai ta istighfari. In Allah ga dama ya yafe mashi, in ya ga dama kuma ya mai azaba. Kuma hadisi ya zo cewa manzon Allah yana cewa ana azaba ga mutanen suke shan azumi da gangan tun a kabari. Za a makakala masu kugiya a saman dutse, ana masa azaba da tun a kabari kafin a je lahira. To suna da narkokin azaba gaskiya da annabi faɗa, wanda wasu abu ba su tuno a yanzu ba. Abin da muke gaya maka kenan, ka tuna azabar da Allah zai iya maka a sakamakon ka sha ruwa kofi guda ɗaya ko ruwa guda ɗaya. Shawarar zan baka kenan, ka kiyaye Allah maɗaukakin sarki, kuma kai ƙoƙari ci gaba da saba wannan zuciya taka. Wallahul musta'an.